Akan waɗannan to mutum fasiki ne.
La hawla wala quwwata illa billah.
To sai ka aje na ɗabi'ar, ka ɗauki na shari'a, shine wanda kai da kanka za ka lankwasa kanka.
Na'am.
Ka yadda ka bi.
Allahu akbar.
Shi abin da ake so kenan. To a nan za a ga za ka dinga fifita abin da ya shafi wannan.
Allah. Na'am.
Duk abin da ya shafi Allah to shine sama da komai.
Na'am.
Da abin da ya shafi manzo Allah shine sama da komai.
Na'am.
Da abin da ya shafi musulunci shine sama da komai.
Na'am.
To haka ake tafiya.
Allahu akbar.
Sai na Umar radiyallahu anhu, kaga ya ɗauki muƙami ya ba wa ɗansa Abdullahi ɗan Umar radiyallahu anhu ma, ya kuma ba Usama ɗan Zaid, amma irin muƙami ɗaya.
Na'am.
Amma da itashi sai fifita Usama ɗan Zaid da dirhami 500 a kan ɗansa.
Na'am.
In ya ba wannan dinari dirhami 1000, shi kuma 500 zai ba shi. Sai ce masa, baba, ni da Usama ɗan Zaid ai shekarunmu ɗaya, sannan kuma hijira kowa yi ake da shi, ba da hijira da kansa, muna yara da ɗauko mu ake ko mun raye gidan annabi su mu ne da shi, amma ka ba mu aiki iri ɗaya, shi kuma ka fifita shi da dirhami 500.
Allah.
Sai ce san da ma'aiki salatu yake wa mahaifinsa ba shi yake wa naka mahaifin ba.
Allah.
San da ma'aiki alaihi salam yake wa Usama ba shi yake maka ba. Dole in fifita abin da ma'aiki ke so a kan nawa.
Allah.
To shine hubbun ikhtiyari.
Na'am.
Akwai ran da ya aika wani ya ce da shi ya zo ga wata riga da kakkiya zai ba shi. A lokacin da izo yana shigowa sai aka yi sa'a wata sharifiya kuma ta shigo, jinin annabi alaihi salamu, sai ya ɗauki wannan rigar yana ɗaga mai kai ba shi sai ya bata. Sai nemo wata bata kai ta bai bata, sai ya haka sai ce dole mu fita ma'aiki a kanka. Shi yasa na bata saboda tana dangantaka da ma'aiki a sama, kai na baka wata, amma kai na aika ka zo saboda ta fi tsada, don haka na bata.
Allah.
To duk mafi yawansu akan haka suka dinga tafiya, ba sa saurarawa.
Na'am.
To shine hubbun ikhtiyari.
Allah.
Sai kana ta ƙoƙari, kana ta ƙoƙari, kana ta ƙoƙari ka fifita Allah ka wani.
Na'am.
Amma kana so ka gane san ma'aiki alaihi salatu wassalam, to ka auna kanka da alƙur'ani.
Na'am.
Gwargwadon san da kake wa alƙur'ani shine za a gane kana son ma'aiki alaihi salam.
Allah akbar. Allah ƙara ma albarka.
Da shi ake auna shi.
Allah saka da alkhairi.
Saboda ya so ƙur'ani alaihi salam kuma shine komai. To in kana son alƙur'ani to ma'aiki kake so. Amma mutum ya zama yana wa ƙur'ani wasa wasa, yana ganin sa abu, ya ɗauki ƙur'ani na zangi, a ya cutu.
Allahu akbar.
Ka san ba wuce take da ƙur'ani wai na zangi.
Na'am. Na zangi.
Na zangi wai moriyarka da nisa. Shi za makaranta allo ina ruwan wani da ita.
Allah Allah.
In kana neman matalauci a unguwa shine malamin da yake koyar karatun ƙur'ani.
Inna lillahi.
Dan izgili ma ana neman canji sai a ce a tafi gurin malamin makaranta wai ya ba da canji, wai shi ake ba kuɗin laraba. Wani masa gori akan kuɗin larabar ma.
Allahu akbar. Allah.
A bashi ya kasa cin abinci a gidansa. Haka ake.
Allah.
Allah ji kan malam Adamu.
Amin.
Alaran ma a nan fage. Wallahi malam sai na gan shi da rana ya ɗauko tsohuwar hita yana yawon tallanta zai samu ya ci abinci da iyalinsa da rana. Ko lokacin ka gan shi ya ɗauko tsohuwar butar dafa shayi yana yawo yana tallanta wa zai siya don ya samu ya ci abinci. Ko ka gan shi ya taho da tsohon kwano na ci zai siyar, kusan kullum haka yake. Na kiran sai shi algafata malam ka haddace alƙur'ani amma a birnin Kano ka dinga wannan. In aka barka ka ce wannan duk Kano mun ji kunyar Allah ba kuma girmama Allah ba.
Inna lillahi.
Na ce to na yadda daga yau ka daina wannan, in dai komai a gidana za ka yi shi kenan har iya mutu kuwa.
Allahu akbar. Allah ƙara maka albarka.
San annabi alaihi sai ka so ƙur'ani.
Na'am.
Gwargwadon kanka da ƙur'ani shine gwargwadon sanka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Allah saka da alheri.
Amin.
Allah ji kan magabata.
Amin. Nan ta sa sai mai ta addu'a.
Na'am. Na'am.
Iyalan Khalifa Isa Rabi'u sun kyauta.
Allahu akbar.
Sun kyauta. Sun riƙe abin da kakansu ya rayu a kai. Sun riƙe abin da mahaifinsa ya rafi a kai. Kuma sun tsaya sun riƙe shi.
Allah.
Shi wannan saukar da suka yi ta banan nan.
Abin da suka yi hidima, sun kashe kuɗi ya kai miliyan 60. Haka ake ta yaye ɗalibai, ake ta yaye ɗalibai.
Allah.
To kaga sun kyauta, sun yi abin da Bahaushe yake cewa ƙasar kago ta mai da kago.
Allah.
Sun cancanci addu'a.
Allahu akbar.
Sannan akwai sauran malamai da suke wannan, ko sun kauce, waɗansu sun hau sun ci gaba, waɗansu kuma sun kasa saboda talauci da rashin abubuwa.
Allahu akbar.
Shikenan a taɓa kyala mutane.
Allahu akbar.
To dama mutanenmu lokacin abubuwan ruwa bai shiga cikin zukatan mutane ba, suna da hikima. In azumi ya zo aka zo fidda kai, to mafi yawan duk malaman da suke koya yara karatu su ake tarawa abin su fidda kai ɗin nan. Wannan abin fidda kan sai ya kusan shekara yana amfani da shi. Sannan in babbar sallah ta zo, kowa iya yanka, sai a kai masa fatar, kuma wuya shi za a kaiwa. Saboda haka shi ma zai samu naman layya ya ci isasshe. Fatar kuma in ya sayar zai dinga ɗan sayan kuka, yar daddawa, ɗan gishiri, sai a gidansa a yi ta abinci. To da da wannan suke taimakon su. To yanzu ko ana yin layya, yaran gida ne za su fito ce fata muke so. Inda su aka haɗa aka yanka, an ba su fata ba te ba.
Na'am.
Ai wanda ya layya baya sai an aka ba su je suka sayar, ba su daidai ba.
Na'am.
Sai dai a ba su wadda ba wannan ba. Shi malaman da an ba su sai bin bita da kulli ake ta yi.
Allahu
Wani lokacin in ka ji mutum ya shiga yana ta maganar malamai masu karatun ƙur'ani su suke zama ɓarayi, duk ƙarya suke, ƙarya suke. Ƙin ƙur'ani ne sa mutane suke wannan. Amma masu karatun ƙur'ani su ne za su lalace su zama haka. A cikin lalatattu sai a ce duk wanda aka lalatacce shi ne daga makarantar ƙur'ani ita fi. Ai ba daidai ba. Ƙur'anin ake so a soka ƙur'ani, ba wani abu ba.
Allah saka da alkhairi.
In mai hankali ya auna, masu karatun Alƙur'ani a ƙasar nan suna karatun Alƙur'ani kuma suna da sana'a.
Na'am.
Kowa za ka tare yana noma, yana da mashekari da yake zuwa ya noma. Sannan in ya gama aka samu ɗan sauƙi, amfanin gona ya kai za a huta kafin girbi, ko sai ya tafi kaɗan raɓa.
Na'am.
In ya je kaɗan raɓa kuma, ko ɗinkin kwaɗo da linzami, ko ɗinkin hula, ko ya ɗauka ɗinka zanna bukar, ko ya dinga ɗanka mai gidan rina, ko ya dinga ɗinka haririya. Duk huluna ne, duk suna wannan. Sannan in an gama kuma ya koma abin da ya girbe kayansa ya adana, ya sayar, ya samu abin nan, ya kuɗinsa ya samu ya ɗinka a farandiya. Sannan ya sake samun ɗan wani jarin, kuma yakan je shi ma ya wato ya je ya baraima ya samu kuɗi. To ka ga me wannan ashe yana da abin yi.
Ƙwarai kuwa.
Sannan za ka tadda lakka, a lakka za ka tarar akwai mutum ya kai 100, kowa da gurinsa da kuma ajiyarsa. Amma ba za ka ji wani ya kukan wani ya a gaban mutane mutum zai ɗauko kuɗinsa ya ƙirga ya ɗauka ya je ya ajiye, amma ba wanda zai kukan wani ya ɗaukan masa. Duk a makarantun ƙur'ani haka aka yi. Sannan ka ji an zo matasa, za ka tarar akwai ƙolawa, akwai titiɓiri, akwai gaddawa, akwai masu kura. Kaga hawa hawa ne. Amma ba za ka taɓa jin an yi kukan amali ƙaumi luɗin a cikinsu ba. Don me za a soki masu wannan? Ba za ka taɓa ji ba. Amma yanzu mutum ba shi dalili kawai zaƙin baki sai shiga fa ya labarai ta sukan abin da ya shafi ƙur'ani, sansa ne bai. Wannan littafin shine gatan kowa, shine la zikirun laka wa liqaumika. Annabi sallallahu alaihi ce shine ɗaukakarka, shine ambatanka, shine na al'ummarka. Wa sawfa tusaluna, sai an tambaye ku akan sa. To wannan aka ake ƙoƙari a yi. Allah ya taimake mu, har yanzu ƙasar mu ba a daina, kowa yana son ɗansa sai ya je makaranta, sai ya karanta Alƙur'ani. In ya fara yi wannan Ƙur'ani, duk abin da zai yi, kowane irin sharri, sai Ƙur'anin ya cire shi. In dai shi fara shiga zuciya.
Kamar yadda mai risala yake faɗa, arjal qulubi lil khairi aw ahlil khairi ma lam yasbiqi sharru ilai. In dai fara shiga shi kenan, duk abin da zai zo in ya zaga ya zaga sai ya cire shi. Kuma duk mun gani waɗanda suka yi ta fice, suka yi ta abubuwa, suka je ƙasashe, suka yi karatu, suka dawo, suka zama 'yan zamani. Ka ga mutum ya zo ɗan Kano yana yawo da sarƙa kwabceciya a wuya in zai je unguwa da jita a hannunsa, amma wannan karatun ƙur'ani sai da ya sake dawo da su gida, suka ba su taɓa yi ba, kuma suka zo hanyar Allah suke. Shi sa ake ta ƙoƙarin a yaƙi littafin wanda ba daidai ba ne wannan abun. To da ɗan taƙaice tsokano ne kai shi sa ka gane maganar wannan cewa hubbun ikhtiyari shine wannan.
Allah ƙara albarka. Allah ƙara ma albarka.
Sannan sai kuma ka fifita san Allah akan abin da kake so.
Na'am. Na'am.
Ka fifita san manzo Allah san akan abin da kake so.
Na'am.
Ka fifita tsoron Allah akan tsoron komai.
Na'am.
To shikenan sai a samu.
Allah ƙara ma albarka.
Sannan in daula ta kula da Alƙur'ani, to Allah warware mata matsalar tattalin arziki yake.
Na'am. Na'am.
Sai a buɗa mata ai ta samu.
Allahu
An ce a zamanin hulafa, daular da aka samu buɗe mai yawa shi sai na Usman da ya wannan rubutu na Alƙur'ani aka wazza'a shi a sauran ƙasashe. Allah ya buɗe a daular musulunci mai faɗin gaske.
Na'am.
Kuma ana ake narka kuɗi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ana ake narka kuɗi wajen Alƙur'ani.
Allah.
Allah ya taimake mu.
Allah ya
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.